A jiya ake cika shekaru ɗaya da hare-haren ƙasar Isra'ila wanda ya hallaka jagoran ƙungiyar Hamas, Sinwar. Isra'ila ta wallafa waɗansu bidiyo wanda suka nuna cewa yanda harin da ta ƙaddamar a kan gurin da Abu Sinwar ya kasance nan ce maɓoyarsa, yayin da a cikin gajeren bidiyon aga lokacin da aka sawarsa a cikin ɓaraguzan gine-gine wanda ƙasar Isra'ila ta kai hari a kansu. Abu Sinwar ya kasance ɗan gwagwarmaya kuma babban jagora a cikin ƙungiyar mayaƙan ta Hamas, wanda a baya ƙasar Isra'ila ta taɓa kama shi ta tsare a ƙasarta, kuma daga baya aka sake shi a cikin musayar fursunoni. Bidiyon ya ja matuƙar suka da raddi a cikin yankunan zirin Gaza sakamakon cika shekaru guda da halaka shi, wanda al'amarin ya tada matuƙar yamutsi. A cikin daren Alhamis, ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar da wasu jerin hare-haren sama har guda 9 a kudanci da kuma arewacin ƙasar Lebanon, wanda ya kasance mafi girman karya ƙa'idar ƙasa da ƙasa wanda aka zargi ƙasar Isra'ila da yi a baya-bayan nan. Isra'ila ta ƙaddamar da wannan jerin hare-hare ne a ƙasar ta Lebanon bisa zargin da take da shi na cewa an fito da harin makamin roka za a harba cikin yankunan ƙasar Isra'ila. Rahotanni daga yankin na Lebanon sun bayyana cewa hare-haren sun yi matuƙar rushe manyan gine-gine a cikin unguwannin tare da jikkata al'umma. Sai har zuwa wannan lokaci hukumomi a Lebanon ba su sanar da adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon wannan hari na karya ƙa'ida da ƙasar Isra'ila ba. Sojin Isra'ila sun bayyana cewa sun kai waɗannan hare-hare ne don hana ƙungiyoyin Hezbollah waɗanda Iran ke goyawa baya samun damar ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a kan ƙasar ta Isra'ila. Sai dai a ɓangare guda, dakarun rundunar gwamnatin ƙasar ta Lebanon sun yi tir da Allah wadai akan waɗannan hare-hare na Isra'ila, inda suka kira Majalisar Ɗinkin Duniya akan ta ɗauki matakin gaggawa akan ƙasar biyo bayan take 'yancin ƙasa da ƙasa da ƙasar ke aikatawa a cikin ƙasar ta Lebanon. Ƙasar Isra'ila ta sake wallafa wani hoto a karo na biyu wanda ya jawo tir da Allah waje daga sassan duniya. Hoton ya kasance an ga wani ɗan siyasar Palestine wanda ya ɓata tsawon makonni ana neman sa, wanda ake zargin sojojin ƙasar Isra'ila ne suka sace shi kafin daga baya a bayyana hoton gawarsa. Rahotanni daga yankin sun bayyana cewa mutumin ya kasance wani firsina ne na ƙasar Isra'ila, sannan kuma ya kasance babban jigo ɗan siyasa a ƙasar ta Palestine wanda aka neme shi aka rasa cikin makonni kafin daga baya a samu ganin gawarsa cikin wani yanayi na ban tsoro. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a nasu ɓangaren sun buƙaci a gudanar da babban bincike na ƙasa da ƙasa akan wannan al'amari, yayin da suka bayyana cewa zai iya kasancewa babban aikata laifin yaƙi ga ƙasar ta Isra'ila. Sai dai a ɓangaren yankin Palestine sun bayyana cewa wannan ba shine karo na farko da ƙasar Isra'ila take aikata irin waɗannan laifuka a cikin zirin Gaza ba, inda suka buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya a gefe ta gudanar da babban bincike akan ƙasar ta Isra'ila domin ɗaukan matakai na gaba akan ƙasar. Wani sojan ƙasar Isra'ila wanda ƙungiyar Hamas ta saki a baya-bayan nan ya bayyana yadda masu kula da shi suka mu'amalance shi mu'amala mai kyau, inda ya bayyana cewa waɗanda ke tsare da shi ya buƙaci su kawo masa kayan ibadu na Yahudawa inda suka gabatar a gare shi, ciki har da littafin Taura. Ya bayyana cewa abin ya matuƙar burge shi yayin da ake ci gaba da samun tsokaci daga fursunonin da aka saki daga ɓangarori guda biyu, wanda hakan aka bayyana shi a matsayin kyakkyawar alaƙa daga ƙungiyar mayaƙan ta Hamas. Ana fatan wannan shaida za ta sauya yadda ƙasashen duniya ke kallon ƙungiyar ta mayaƙan Hamas a zirin Gaza. Iyayen fursunonin da aka saki a Gaza sun yi matuƙar godiya tare da miƙa kalaman godiyarsu ga ƙasashe masu shiga tsakani. Sun bayyana cewa kafin sako 'ya'yansu sun kasance a cikin lamarin tsoro matuƙa, amma izuwa yanzu suna matuƙar farin ciki da sanya baki daga ƙasashe. Wata uwa a ƙasar Isra'ila wadda ta bayyana cewa ta rasa da yawa daga cikin rabin ahalinta, amma duk da haka tana alfahari da samun kasancewar dawowar waɗansu wanda aka garkuwa da su a cikin zirin Gaza zuwa ƙasar ta Isra'ila a raye, inda ta miƙa kyakkyawan fatanta na dawowar ragowar jikunan da suka rage a cikin yankunan zirin Gaza. A ɓangaren Falasɗinawa ma suna ci gaba da alhini tare da dawowar wasu daga cikin al'ummarsu, yayin da ake sa ran waɗansu har zuwa wani lokaci suna tsare a kurkukun ƙasar ta Isra'ila. Iyalan a Falasɗinu sun bayyana farin cikinsu tare da ƙwarin gwiwa akan ci gaba da tattaunawar tsagaita wuta tsakanin ƙungiyar ta Hamas da kuma ƙasar Isra'ila domin ci gaba da ɗorewar wannan zaman lafiya da aka samu tare da sakin ƙarin waɗansu ɗauraru da ke hannun ƙasar ta Isra'ila. Sai dai masu sanya idanu suna fata wannan yarjejeniya za ta ci gaba da gudana tsakanin ƙasashen guda biyu, duk da a baya-baya akwai rikice-rikice wanda ke ƙara dagula al'amura.